Shiru, baka tafi aiki ba kana. Haidar. Haidar. Kai Haidar. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haidar. An kashe mu Haidar, Haidar ya mutu, bari kira 'yan sanda. Wallahi shi ya kashe shi, gashi nan. Ya kashe shi, ya kashe min ɗa. Ya kashe min ɗana.
Ajiya, kar ki damu. Ya zama dole a ɗauki mataki akan wannan abu. Man Nazifi, ka gaya mun gaskiya tun kafin jikinka ya fara gaya maka.
Ranka daɗe, ba ni na kashe shi ba.
Wallahi shi ya kashe shi.
Ta ya zan kashe amini na wanda ya mun komai a rayuwa?
Ajiya.
Shi ya kashe shi.
Ajiya, ki ƙyale hukumar 'yan sanda ta yi aikinta daidai da yadda take.
To.
Ba za ki koya mana aikin ba.
To, amma dai shi ya kashe shi.
Kai Nazifi, akan me ka kashe aminan ka Haidar? Kuma me kake nufi da haka? Ina son kai nazarin amsa min tambayar da ne maka cikin ƙanƙanin lokaci.
Shi ya kashe shi ba.
Ka gaggauta yin nazari kuma gaggauta gaya min gaskiya abin da ya faru.
Ni na kashe shi. Na kashe shi.
Kai, arrest him.
Okay, sir.
Je.
Zainab kenan.
Na'am.
Ana nan ana ta aikace aikacen ne?
Eh wallahi.
To. To sannu.
Yawwa.
To duk kin gaggama duk wajejen abubuwan kin shashshare su?
Eh, na goggoge.
To ba da. To sannu, Allah ya miki albarka kin ji?
Amin Hajiya.
Allah ya miki albarka.
Amin.
To yanzu idan kika gama wanke-wanke ki zo, ina son zangan ki, kin ji?
To Hajiya. Allah ka sa abin da zuciya ta ɗarsa min shi zai faru.
Lafiya kuwa na ga lokaci guda fuskarka ya sauya?
Babu komai.
Ai a inda babu komai, a nan komai yake. Amma fa kar ka manta, ni nake sa ka farin ciki a lokacin da damuwa ta same ka.
Haka ne Minat. Amma idan ina da damuwa, ba ta wuce na rashin mazauni ba. Kuma kin ga har yanzu ban saya miki komai ba.
Kada ka ɗaga kanka hankali. Ka yi amfani da abin da yake hannunka. Ai ya isa.
Kada ki manta fa Minat. Wannan ita ce ranar da ban taɓa gani ba a rayuwarmu.
Duk da haka, abin da Allah ya yi shi za ka yi, ba kuma ka isa ka sauya ba.
Haka ne.
Allah sarki Jidda, kin dai hana ni nan yaya Nazifi.
Haba ƙawata, kin manta da cewar wayar tawa ta ci screen ne?
To ai ba za a rasa a cikin wayan mama ba. Ba za ki dai bani ba ne.
Haba Sajida, idan na hana ki menene riba ta? Yanzu dai to ki bari idan aka tashi daga makaranta, idan muka koma gida zan ɗauka a wayan mama sai in baki.
Da gaske?
Da gaske nake.
To shikenan.
Ki gaida Umma.
Yawa, sai mun haɗu.
To, Nazifi, babu dai komai dai an gama komai ko?
Wallahi babu komai.
Babu wata matsala?
Wallahi babu.
Ka tabbata babu wata matsala?
Wallahi babu, duk wani shirye-shirye an gama.
Da gaske? Haidar.
Na'am mama.
Ka ji fa, babu wata matsala?
To mama, ai mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Inda da akwai wata matsala ai na san ya fi ni sani ba kuma zai faɗa.
To haka ne. Tunda babu wata matsala kuma komai ya yi daidai, to alhamdulillah haka muke so. Sai dai kawai mu jira ranar lokacin da za a biki, Allah kuma ya nuna mana lokacin. Allah ya sa kuma a yi da mu.
To, na ji. Shi kenan. Wato, kai yanzu inda ka sanya kanka kenan ko?
To kana tsammanin abubuwan duk da kake yi ba sa dawowa kunne na ne? Duk irin abubuwan da kake yi na sani kuma ina bibiyan su. To amma ina so ka san wani abu guda ɗaya. Idan har kana so ka zama mai kunnen ƙashi, za ka bijirewa tarbiyyan da na ɗora ka a kanta. To ka san fa cewa ni yage ka daga jikina in jefar ba wani abu ba ne, ba aiki ba ne ba a wurina, abu ne mai sauƙi. Kamar yadda ka san cewa ɗaukar hukunci a wurina kamar in gyara filo ne lokacin da na zo zan kwanta bacci.
Amma Abba.
Ba na so ka in ka sake tanka min za ka fuskanci fushina.
Ka yi haƙuri kawai.
Tashi ka take bani wuri.
Amma wai yaushe yaya zai dawo ne?
Yaya yana nan dawowa, kar ki damu. Nan ba da daɗewa ba za ki ji ya dawo.
Na ji kamar saƙo ya shigo cikin wayarki.
Ko? To duba mana mu ga.
Ah, kuma ga
Ga ma kira nan ya shigo, bari in ji. Wa alaikum salam. Lafiya lau, ya gajiya? Lafiya lau, ya kuke? Alhamdulillah. To. Haka za a yi? Kai Allah mun gode maka. To, to, to shi kenan, shi kenan. To bara in bata. To, ungo, duba mu gani.
To Umma, ni dai Allah ya sa saƙon kuɗin nan da ya yi min ne alƙawarin.
To duba mana mu gani, duba.
Alhamdulillahi, muna gode wa Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana. Wannan Nazifi wata rana ce wadda ba ku taɓa ganin irinta ba. Na san abin da ke cikin zuciyarku na farin ciki yau, to sai dai Allah shi kaɗai ya san abin da ke cikin zukata. Saboda haka, Nazifi, zan ja kunnenka. Wannan aure amana ce ta Allah aka baka.
Na barka kai kaɗai ko?
Kar ki damu.
Ga lemo ka sha.
Hajiya Minat. Haka yake. Wato abubuwan da Haidar da iyayensa suka yi ba zan taɓa manta ba a rayuwata. Sun yi min abubuwa na alkhairi waɗanda ba za su misaltu ba. Ni kuma na yi alkawari insha Allah zan ba su kariya na har abada.
Haka yake, ai daman na sha faɗa maka. Shi ɗan adam baya taɓa fidda tsammani ga rahamar Ubangiji har sai ranar da ya koma ga mahaliccinsa.
Haka yake. Haka zancen keke. Tunda ni ma gashi ya faru a kaina.
Haka ne, to yanzu ba wannan ba, surutun ya isa haka, ka sha lemon da na kawo maka.
Allah gaskiya ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yayan uwa masu albarka, alhamdulillahi, ina gode ma Allah da ya haɗa mu a wannan zama domin mu samu tattaunawa al'amura. Kafin wannan, Allah gafarta mala ai mana addu'a. Sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa sallam. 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 Alhamdulillah ya rabbil alamin. To alhamdulillahi, Allah ya kawo mu lokaci wanda za mu tattauna muhimman abubuwa dangane da wannan kamfani. A shirye nake in ba wa kowa abin da ya bukaci in bashi. Sannan kuma zan fito da riba da aka samu ta wannan kamfani domin a raba ta yadda ya dace, kowa ya ɗauki share ɗinsa. Ba sai na maimaita ba. Jajircewa da muka yi ga baki ɗaya, muka yi riko da gaskiya da amana, ya kai mu ga cin wannan nasara. Kuma Allah Ubangiji ya ƙara ba mu haɗin kai, ya ƙara sanya wa dukiya albarka. Ban sani ba ko Alhaji Tanimu za ka ce wani abu.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki shi ke da godiya, kuma mai masa godiya ga abin da ya mana. Mu Alhaji gaskiya ba abin da za mu ce sai dai mai wa Allah godiya kuma mai ma godiya da irin karamcin da kake mana da kuma yadda kake ba mu dama mu ga cewa wannan kamfani namu ya ɗaukaka. Allah da ya saka da alheri.
Amin. Amin. Amin.
To, Alhaji Musa, akwai wani abu da zaka ce?
Assalamu alaikum. Duk abin da zan faɗa an riga an faɗe shi a wannan kamfani, sai dai godiya ga Ubangiji, ciyaman ɗin kamfanin nan, Ubangiji Allah ƙara masa ƙarfin gwiwa, kamfanin namu kuma Allah masa albarka. Allah sa ya fi haka. Wannan shine abin da zan ce.
To, Alhaji Malam Nura.
Ai kamar da aka tattauna, ni a gani na ba wani abu da rage illa mu ci gaba da addu'a. Allah ya taimaki wannan kamfani.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Masha Allah. Ai sai ai mana addu'a domin abubuwan da yawa a gabanmu. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama Ibrahim wa ala ali Ibrahim.
Kana faji nake gaya mata cewa gani nan da ni da kai za mu je, har tana cewa bari ta tashi ta shirya.
Dan Allah. Dan Allah kai haƙuri abokina, ka bar ni dan Allah dai yawan tafi gida. Kai haƙuri. Kaga shikenan, kan ranka ya ɓaci. A wuce wannan babin, mu je mu je mu je, tashi mu je.
Shine.
Shikenan? Gaskiya gaskiya mutum ya yarinyar nan ta iya girki. Ka ji su suya haka? Magi yadda ya ji?
Ai wannan dalilin kaɗai yasa nake son kai auren kai ma.
Gaskiya mutum ya Amina ta iya girki. Wannan girkin na ta sai ta shiga gasar girki na duniya.
Me ya kawo ma maganar gasa? Kawai tana yi ne don ta gyara aljannarta.
Ai kwan dai haka ne. Duk wanda ya samu mata kamar ta, kamar wannan mata ta ka yayi dace kuma yayi nasara.
A dama in dai maganar matsala ce, Minat ba ta da matsala. Ni ma na san na yi dace.
To Ubangiji Allah saka wannan yarinya da alkhairi akan kulawar da take maka. Kai ma kuma Allah saka maka da alkhairi akan kulawar da kake mata.
Ai ni ina son Mina fiye da yadda nake son kaina ma. Ai ina kula da Mina fiye da yadda nake kula da kaina.
Amarya amarya ba kya laifi.
Ya Haidar kenan.
Gaskiya gaskiya ya kamata ni ma in kawo kwano na dan na daina cin girki a waje daga yau.
Ya Haidar, wannan dai zolaya ce.
Da gaske nake miki ba.
Haba malam. To ainihin irin wannan da kake gani da kaina ma ina iya yin sa.
Kaji, kin ji? Haka ne? Kaji mutumin da ko ruwan zafi ba zai iya dafawa ba.
Ke da Allah ga yamar.
Bello, wahala haka kai yau, kai ba ka gajiya da wahalar mu.
Hajiya, ai ba komai, Allah sanya alheri mun ji abin arziki.
To, to,
Hajiya, ai ba komai, idan ba mu yi muku ba to wa za mu yi ba?
to, to an gode.
Ai ba komai Hajiya.
Allah saka da alheri.
Amin amin.
Allah saka da alheri. Ka san mu ma ba mu je ba, kawai waya ya mana ya ce mana a can sun riga sun gama komai, ba sai lalle mun je ba. Shi yasa mu kuma kaga ba mu je ba.
Allah sarki.
Allah ya saka da alheri.
To shikenan, to bari in koma.
To shikenan. Na gode.
Na gode, to sai an jima.
Na gode. Allah saka da alheri. Allah ya ji magabata. To ka ji yaro da wahala. Kai ta yin wahala haka. To Allah ya saka da alheri. An gode.
To yanzu zan ƙara kira, zan kashe wayar gaba ɗaya yanzu. Zan kashe wayar to sai ka ji stop call.
Anya kuwa lafiya? Ina ta kiran wayan Haidar bai ɗaga ba kuma yanzu ya kashe. Kuma gashi lokacin tashi yayi. Kai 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 kai. Very nice.
Kai Haidar, baka san dalilin da ya sanya na kira ka ba, ko ka sani? Haidar, dalilin da ya sa na kira ka.
To gaskiya dai wannan abin da mamaki. Ni dai ban san Haidar da kashe waya ba. Amma a ce tintin ne ta kiran wayan Haidar ba ta shiga. Kuma ya ce min Alhaji ne ya kira shi za su haɗu. Anya kuwa lafiya? Actually, I can't believe this.
Haidar, kana ji na da kyau?
Ina sauraron ka.
Wannan kiran da ake maka, na kashe wayar gaba ɗaya, ka tara hankalinka wuri guda.
Ina so mu yi wata muhimmiyar magana ni da kai. Saboda an jima zan yi baƙi. Haidar, ina so ka gane cewa wato kamar yadda nake gaya maka ne, ita rayuwa a hankali ake binta Haidar. Ina so ka natsu, ka saurare ni da kyau dangane da abubuwan da zan faɗa maka. Ka gane? To, nakan yi mamaki mutane ba su da wani aiki, ba su da wata sana'a sai kiran waya, kiran waya. Kana ɗagawa kuma za a ɗora maka larurori ne ba ma larura ba. Shi ya sanya nake so ka lura da duniya domin ka gane irin abubuwan da yake faruwa a rayuwar duniya. Ai ka gane?
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Allah bai. Lokacin tashi yayi.
A'a, ina fa na ga tashi. Ina ta kiran wayar Haidar a kashi. Da ƙarshe na zo ina ta kiran wayar Alhaji, shi kuma baya ɗauka. Da ƙarshe kuma ya dawo yana danna mun busy.
Eh, gaskiya wai sa kashe take, domin ko na ji ya ce zai baki, kuma ina tunanin meeting suka shiga.
Kai, wannan wani irin mitin ne haka yayi tsanani. Ni na san Haidar baya kashe waya. Ni zan je in hau adaidaita sahu na tafi, don ba zan iya jiran shi ba, ban san yaushe zai dawo ba.
To amma yalla bai, ai da ka jira shi ko?
Idan na jira su ban san lokacin da za su dawo ba.
Gaskiya.
Wannan shi ne.
Amma ba matsala insha Allah.
Gaskiya dai. Allah ya sa dai lafiya.
Lafiya insha Allah, ba matsala. Shikenan, ni zan tafi. Sai da safe.
Ba matsala.
Abba, na ga kamar lokacin tashi yayi.
Me kake gaya min ne?
To yanzu dai shikenan, babu abin da ya rage ko?
A alhamdulillah, komai yayi daidai.
Famar su, kar ki ji kunya, ki faɗi gaskiya fa.
Da gaske nake ya Haidar. Da akwai abin da ya rage ai zan faɗa masa.
To ai shikenan.
Shikenan, ka ƙyale ta tunda ta ki faɗan gaskiya.
Ba wani nan, kawai dai ta yi mana ta Fulani. Haba mutumina, wannan ai hauka ne ai.
Ni yanzu tambayar ma da na tsaya na ma, wai ɗazu wani irin kallo na kake wa Minat ne?
Wallahi kai dai bari kawai, Minat ɗin ce ta yi min wallahi.
Ta yi ma kuma?
Wallahi tallahi ta yi matuƙar yi min.
Wannan wani irin magana ne? Ya matar da zan aura za ka riƙa kallo na ka ce ta yi ma?
Kai ba wai ina nufin wai ta yi min ba fa ni ba. Ta yi min da ta dace da ta zama matarka. Haba mutum.
To shine.
Kai ban da shashasha ne, yau ko ce aka yi Minat aure kuka yi kuka raba, ai ba za ta zama matata ba. Baranta ni ma har in ji na.
Ka gani? Haba, wallahi in da dai haka ce min kana son ta ne, Allah sai na zubar da mu a motar nan.
A ba ai haka ma ba za ta faru ba. Me zafi? Ai ka san rai ai hauka ne akan ka kai da zaka zo kai wannan.
Me a ciki? Soyayya ita ce gaba da komai yanzu.
Oke, kana nufin dai zaka iya bari.
To ba shi ya samar da kowa ba.
Oke, to haka ne.
To shine.
Mu je Silantiro din mu ci mu ammo.
Sirrin kakka fitar kowa ya ji.
Rufe min baki! Na yi nadamar haɗa rayuwata da taki. Kin cuce ni, kin zalunce ni. Allah ya tsine miki albarka. Ashe za ki fito na fito da dokar Allah?
Dan Allah dan Annabi ka rufa min asiri. Kamar yadda Allah ya rufa maka asiri.
Yi min shiru! Ki tafi gidanku. Kin cuce ni, kin zalunce ni. Ki je na sake ki saki uku.
Saki uku.
La ilaha illallah. Ya sake ki saki uku? To saboda me?
Wai dan ya dawo ya ga ID card ɗinka a cikin ɗaki.
ID card ɗina a cikin ɗakin ki? Ta yaya?
Ni ma ban sani ba.
ID card Ne a cikin shi yana ina yanzu Nazifin?
Ni ma kaina ban san inda ya nufa ba. Ya fita da ya ɗau akwatinsa ya tafi.
Me yake faruwa ne? Wannan irin abu ne haka? Ai duka biyu nan a ɗakin ki. Amma kin duba da kyau ko anya ni ne?
A hannun shi na zo na samu ID card ɗin. Ni ma tambayar da nake mishi ya aka yi ID card ɗin ya shigo.
Ina zuwa.